Ko hakan Allah sa muna raye, ana ƙoƙarin rantsar da sabuwar gwamnati 2011. Ko da ke ka ce a Azare, ka ce lokacin magana na siyasa bai zo ba, to in lokacin ya zo za a yi. To lokacin ya zo ko da saura tukun dakata?
To ai ka san ita siyasa wato kaman karatu ne. In dai kai dan makaranta ne, a kowane lokaci kan karatu kake. Abin da ya sa ne wannan magana shine akwai masu hararen filin siyasar amma ba su riga sun shiga ba. Ka san Bahaushe yana cewa wai na waje gwanin kokuwa. To abin da ya sa ne magana cewar masu gaggawan siyasa su yi haƙuri, idan lokacin da rafari ya hura usur, to kowane dan wasa sai ya shigo fili sai ga irin takunsa. To hura usur ɗin siyasa shine hukuma ta ce an buɗe kamfen, amma za a yi mulki ake. Yanzu ba za ka gani na fita na je guri kaza ina cewa ni ne wane, zan muku kaza, zan yi kaza, ku zaɓe ni, na yi kaza, na yi kaza. No time ɗin bai zo ba. Yanzu mulki ake, kuma in lokacin siyasa ya zo, a lokacin ne kowane ɗan siyasa zai fito ya gwada kansa. Kuma siyasa, kamar yadda mutane suke gani, siyasa kasuwa ce. Kowane abu shi yake sai da kansa. Yawa, in ka buɗe shagonka kana sai da samirar da tangaran, na ga dama sai na buɗe shago nan ce labule zan sayar, ko ba ka bari kyan kayanka da kuma masu son ka irin kaya irin naka su za su sayi kayanka.
Yanzu kai idan mutumin Bura ya taso, mutanen Bura suka taso, matukan ɗin suka zo ofishin mataimakin gwamna ko ofishin gwamna, suka ce suna buƙatar ku sake tsayawa zaɓe don su zaɓe ku, me za ku ce musu?
Za mu ansa musu, saboda mun san in dai akwai halarci, mun yi abin da ko ba mu je kamfen ba, musamman da ka kira Bura. Ai a kamfen wancan.
Ya amsa za ta kasance?
Ansa shi ne za mu amince da su, saboda ita siyasa da kamar yadda na faɗa a baya, mulki ne na jama'a kuma don jama'a, ko ba haka ba? Kuma duk ɗan siyasan da ya san me siyasa baya ɗora kansa dole a mutane. In ka ce dole sai ka cusa kanka a jama'a, to ka wahala. Da jama'a ne ya kamata su yi sha'awan abin da ka yi, su ce maka wani ci gaba ko wani haka haƙura. Ni haka irin tsari na yake, kuma ina fatan Allah ya bani ƙarfin gwiwa da juriyar da zan iya ci gaba akan haka ɗin. Har ka ce dole sai kai, a'a, jama'a su yi adalci su ga ka kwatanta, ka cancanta ka ci gaba ko baka cancanta ba. Su ne alƙalai a siyasa. Yawwa.
Ranka ya daɗe, kafin mu je ga tambaya na gaba, zan ɗan koma da mu baya kaɗan. Akwai likitoci waɗanda sukan buɗe asibitoci nasu, zai kasance hankalinsu ya fi kai ta wajen asibitin nasu, sun manta da ainihin inda aka ɗauke su aiki. Su kuma wani irin mataki za ku ɗauka a kansu?
Wato kasan na yi wata magana wani lokaci baya cewar gwamnati kamar kotu ne. Haka kawai kana tafiya a hanya alƙali bai ce kai na kama ka a kai mun kai fursuna ɗaure ka ba. Dole sai an samu mai kuka ko sai an samu mai gabatar da ƙara. To mutane suna da damuwa, amma sukan yi kawaici ne ko kunya ne ko tsoro ne na zuwa gurin hukumar da take da wani hakkin su koka. Babu mutumin da wallahi tallahi zai taka talaka ko ya shiga rayuwar talaka ko ya kaskantar da talaka ya kuma yi tsammanin wannan gwamnatin za ta rufe idanu ta ƙyale shi abin da ke so. Saboda kowa ya sani Allah ne wannan gwamnati talaka ne ya yi ta, kuma babu wanda gwamnatin ta damu da shi take so ta ga cewar rayuwarsa ta inganta da ya wuce talaka ɗin. Saboda haka duk mutumin da ya san cewar wani likita ne, ma'aikacin gwamnati ne, amma ya bar gurin da yake aiki a asibitin gwamnati a lokacin da yake kuma na aikinsa ne, ya tafi wani guri saboda me? Saboda zai fi samun kuɗi a can. To ai ɗayan biyu ne daman: ko ka yi aiki a gwamnati ne ka bi dokokin gwamnati, ko ka bar aikin gwamnati ka yi harkar rayuwarka ta kanka. So muna kira a jama'a duk da suke da kuka, kar su ji nauyin koka, su duba hukumar da ya kamata ta ji wannan kuka nasu su kayi, sannan kuma in Allah da za a su.
To, tambaya na gaba shine, dama yanzu muna da ƙoƙarin shiga ɓangaren siyasa sosai. Wani shawari za ka ba da al'ummar jihar Bauchi?
Al'ummar jihar Bauchi, shawarar da zan ba su shine, na farko dai zan fara da yi musu godiya, saboda da ni da duk wani mutum da yake da matsayi na siyasa zaɓaɓɓe a jihar Bauchi ya san cewar talaka wani abu ne, kuma talaka yana da rana, yana da daraja, yana da muhimmanci, saboda su Allah ya amfani da su ya kawo wannan gwamnati. Kuma jan hankalinsu da zan yi shine, mutane suna haƙuri. Duk lokacin da aka ce Allah ya ɗora wani zai shugabance ka, to kai da Allah ya ɗora shugabance ka, Allah ya ɗora maka kai haƙuri, kai biyayya. Wanda kuma aka ce shugabance shi kuma, Allah ya ɗora masa hakkin ya maka adalci. To wanda ake shugabanta za a masa adalci, shi ma wanda yake shugabanta mabiyinsa ya kamata ya masa adalci. A daina saurin yanke hukunci akan wani bai yi kaza ba ko wani ya yi kaza. In abu ya zo gare ka, musulunci ne ma, in magana ta zo gare ku, ku bincike akan ta. Amma wannan gwamnati, saboda yanayi na halitta da Allah ya yi wa gwamnanmu na haƙuri, sai ga cewar waɗansu abubuwan da ake faɗa bai kamata a ce an faɗi su, ko waɗansu abubuwan da mutane suke kushe, in za a je a ɗora a sikeli, wallahi talaka da kansa zai yaƙi wanda yake kushen. Saboda ai da an yi kashin dankali ne, babba ne akan ƙarami. In kana kwana da yunwa, makwabcin karansa yana kwana a ƙoshe, to shine kullum yake ƙara inganta abincin karen gidan da kai, kuma yake ƙara yunwa a gidanka. To amma sai Allah ya kawo juyi, yanzu gwamnati take da damuwa akan rayuwar talaka. To duk mutumin da ya zama to yana da wani abu da yake ɗaukan dama akan talaka, yake kaskantar da talakan domin shi ya ƙara inganta rayuwarsa, sai aka ce yanzu an rufe masa wannan ƙofar. To fa da shi da wanda rufe masa wannan ƙofar sai da Allah ya yi. Amma talakan ya kamata ya gane cewar an rufe ƙofar ne saboda me? Saboda su samu su inganta tasu rayuwar. Dan haka masu wancan faɗan suna faɗan ne saboda me? Saboda an koyi kariya gidan ɗin yanzu Bahaushe. So ya kamata mutane suna duba ayyukan da gwamnatin nan ta yi, suna duba adalcin da ta yi wa talaka. Sannan kuma mu yanzu shekara 3 ne, gwamnatin da ta wuce ta yi shekara 8. A shekara 8 ɗin nan, wato akwai abubuwa da yawa a siyasa wanda yake in mutum ya san me ci gaba, ba ka yi gini ka yi fenti shine ci gaba ba. Ci gaba, in akwai mutumin da bai da aiki, ka nemi hanyar da zai samu aiki. In yara sun gagara yin karatu saboda rashin kyakkyawan yanayi, ka gyara yanayin yayi kyau da za su iya yin karatun, saboda in Allah ya ga dama zai mai da wani ya zama kamar ka. Sannan kuma ka yi ƙoƙari ka cewar ta wani hanya ne mutane za su samu sauƙin rayuwa.
An kai dai an yi taro a Gama, an karɓi Sanata Nazif da kuma jam'iyyar ga jam'iyyar PDP. Mun ga wannan taro da aka yi. To me ya biyo bayan taron? Akwai wani abin za a gaya mana bayan an yi wanda jama'a suka yi irin naku da 'yan siyasa, me aka yi a wajen daga baya?
To, a maganar siyasa magana ce wanda ke mataki-mataki. Kuma maganar siyasa akwai maganar titi, akwai maganar cikin ɗaki. Ita maganar siyasa kullum wanda yake waje ta waje yake ji. Saboda haka kun je taro, maganar filin taro za ku ji, kuma kun ji ta. Maganar cikin ɗaki kuma wannan lokacin ta yayi ta fito waje za ku ji ta. Amma abin da zan ba jama'a tabbaci shine, mu 'yan siyasa daman ba ma ƙin mutane su shigo su yi tarayya da mu, saboda siyasa wani abu ne kamar mota ne a tasha. Idan kai lodin mota a tasha yanzu, watakila daga nan zuwa Jos wani zai sauka na Borno, wani in ya je Tilden Fulani zai sauka, ko wani in ya je Babale zai ci zai sauka Babale, ba zai shiga cikin Jos ba.
To haka motar siyasa take. Idan kai lodi, kafin ka je ka gunda za ka tsaya, za ka samu waɗansu dirka. Saboda haka in aka je aka tsaya, ba za ka ce to wanda suka dirkan na fa akwai sauran guri. Wanda kuma daman baya cikin motar ya leƙa ga mako gun zaman sai ya zauna. Shi yasa kullum muke barin ƙofar mabuɗe. Duk wanda ya ga cewar ɗabi'unmu da tsare-tsarenmu sun yi daidai da ya zo mu tafi tare da shi domin inganta jihar Bauchi, to muna marabtansa a kowane lokaci. Kuma yawanci abin da yake haɗa mutane hayaniya a siyasa, rashin tabbatar da imani. Allah ya yi alkawarin cewar shi ne mai mulki, ya kansa kirari, kuma shi yake ba da mulki a wanda yake so a kuma lokacin da ya dama. Saboda haka waɗansu sukan ga cewar in wani ya shigo zai rufe min guri. To ni kuma taɓa yarda da wannan ba. Duk ko ku dubu ne, ko akwai rabon da Allah tsaga masa, kuma ba za ka wuce wannan rabon ba. Saboda haka sauran jama'a muna kira a gare su, yanda Suleiman Nazif ya shigo wannan tafiya za mu yi tare da shafi PDP, tare da mai girma gwamna da mu. To sauran jama'a ma na sauran ƙananan hukumomi ina kira gare su su zo. Duk abin da mutum yake nema a jihar Bauchin nan, ba zai nemi matsayi saboda ya kona jihar Bauchi ta kama wuta ba, ba zai nemi matsayi saboda ya ce shi ba ɗan jihar Bauchi ba ne, sai dai nemi matsayi saboda ya inganta rayuwar jama'a jihar Bauchi. Saboda haka mu muna neman abokanan haɗin gwiwa ne domin jihar Bauchi ta ci gaba. Kuma kowa ya zo, ƙofar mu a buɗe take, akwai gurin zama a share.
Yawa. Haka dai, daga majalisar dokoki ta jiha, Allah cikin ikonsa da hikimarsa da kai ne mataimakin gwamnan jihar Bauchi. Har yanzu ita wannan kujera ta majalisa ba kowa kanta. Na ke ciki?
To, ka san mu da muna jam'iyyar ANPP. Jam'iyyar ANPP, shugabanni na ƙananan hukumomi suka taru suka ce sun cire shugabanta na jiha. Aka fara samun tababa da tangarɗa. Bisa ga wannan dalili muka cewa tun da yake kundin tsarin mulki ya maganan in akwai baraka jam'iyya za ka iya fita, sai muka bata tun kafin ma na zama deputy gwamna. Allah cikin ikonsa kuma ya zo ya mai da ni na zama deputy gwamna. Da na fito daga majalisa, hukumar zaɓe suka ba da rana za su yi zaɓe. Ita ANPP sai zamanto ta kai sunan 'yan takara biyu. Wannan gefe na ciyamomin ƙananan hukumomi wanda suka ba da rikonta a Musa Shitu, ta kai sunan wani ɗan takara daban da gama. Wancan gefe kuma na dakatattun shugaba Sani Malam, su ma sun kai wani ɗan takara daban. Kuma zaɓe ta ce su je kwana 3 su daidaita. To kafin kwana 3 nan sai aka fito wani gefe, waɗansu suka fito wani gefe suka samu wani fom daga Abuja. Sakataren jam'iyya wanda sunansa ne a Bauchi a hukumar zaɓe, sunansa ne a Abuja, Garba Abduninki, da kuma jami'inta na abin da ya shafi hulɗoɗin shari'a, wato Barista Muktar, sai suka ga cewar ai ba hurumin Abuja ne ta ba da fom a mai takara a Bauchi tun da akwai hukumar zaɓe a Bauchi. Sai suka yi ƙara, sai ƙara kotu ita ce to ta dakatar da wannan magana. To a lokacin da har an ba da ranar zaɓe, za a yi zaɓe kamar gobe, yau Juma'a, sai a ce an dakatar da zaɓe. To shari'a, ka san in magana tana shari'a, tana gaban kotu, ba wanda ya siya wani hukunci sai kotu ta yi hukuncin ta. To kotu kuma bata sallami wannan magana ba sai watan nan da muka wuce, watan April. Kuma yanzu su kuma zaɓe na nan Bauchi suna ƙoƙari tsakaninsu da haikotinsu na Abuja su ga cewar an dawo an yi wannan zaɓe, kuma insha Allahu za mu fuskanci shi.
Kan gaɗe ganin cewa Hausawa sun ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, ina ganin shi yasa ku rarraba mukamai ma irin su SASSP domin su taya ku yin wannan aiki na gwamnati. To wani tsawatarwa za ka mu domin su tallafa ma talakawa da abin da ke ƙarƙashin su?
To ka san shi taimako da gaji halitta da jikin mutum. Za a ga wani yana da jerin motoci a gidansa, yana da arziki, amma Allah ya ba shi ikon ya taimaki makwabcinsa ba.
Wani kuma za ka ga cewar a kan keke ke yawo, ko yalo zai je sayar a kasuwa, amma in ya ga makwabcinsa yana da damuwa zai taimake shi. To wani ya danganta ga imanin mutum ne da tausayinsa. Wani komin girman matsayinsa ba zai iya ɗaukan abin sai taimaki wanda shi ba. Wani kuma komin ƙaramin ƙarfinsa zai ga wanda ya fi ƙarfi ya taimake shi. Amma su waɗanda gwamnati ta naɗa, ina so su sani cewar gwamnati ta ba su mukaman nan ne saboda suna kusa da jama'a, kuma jama'a suna buƙatar a ce an taimake su. Kuma yau idan misali kana SA ko PA ko SSA ko advisor ko commissioner, sannan a ce makwabcinka yana da kuka, kana da halin taimakon sa ba ka taimake shi, to ba kai wa gwamna adalci ba. Saboda kai ne jami'in gwamna, kuma gwamna ya naɗa ka ne saboda me? Saboda ka zama to wakilinsa a kusa da jama'arka. Babu wani local government da za su ce ba su da irin waɗannan mutane da aka naɗa. Kuma tsammanin mu shine za su na taimakon jama'a din, saboda jama'a su fi cin moriyar gwamnati a kusa da su. So muna kira gare su, waɗanda ba sa yi ma ya kamata su fara. Ba lalle ne wai sai ka za ka yi takara, za ka yi taron a barin jan ba mutane a no. Shi taimakon rayuwa, ko baka takara ko baka siyasa ma, taimake na iya da daɗi, saboda Allah ce duk wanda ya taimaki wani, shi kuma Allah zai taimake shi. Yawa.
Ranka ya daɗe, ita fa siyasa ba ta inganta sai da adawa, kuma akwai 'yan siyasu daban-daban, ƙungiyoyin siyasu daban-daban. Wani shawari za ka ba ma wa'annan ƙungiyoyin siyasu saboda su yi adawa mai ma'ana?
To, kamar da ka faɗa, adawa kala-kala ne. Wani yanayin adawarsa idansa a rufe, bai san me zai faɗa ba, bai san me zai rubuta ba. Shi dai kawai bukatarsa shine wanan nan yana da matsayi, ya za a yi na ɓata shi, ya za a yi na jawo shi ƙasa. To shi kuma mutumin da Allah ya yi ƙasƙantar da shi, sai Allah da yi shi. Idan za ka yi adawa, misali yanzu sai ka fito ka ce Gwamna Isa Yuguda ya hau gwamnati, ya samu ba a iya turowa ruwa isasshe cikin garin Bauchi misali, ko ya samu transformer Gubi ta yi bindiga, ko ya samu generating set da suke ba da wuta a Gubi ake turo ruwa cikin Bauchi ba sa aiki, bai kawo ba, ko kuma a'a, gwamnan jihar Bauchi ya samu makarantu a lalace, bai komai ba, gwamnan jihar Bauchi bai hanyoyi a mutanen karkara ba, gwamnan jihar Bauchi bai inganta rayuwar mutane akan abin da shafi aikin yi ba, gwamnan jihar Bauchi bai gyara asibitoci ba, ko ba ka ba? To sai ka fito da wayannan ka faɗa. Amma idan yanzu misali a bisa ga abubuwan da gwamnan nan yi, in za ka masa adalci sai ka fito ka ci gwamna bai komai ba, to kaga adawar ka ta zamanto abin da bature ke cewa blind opposition, makafuwar adawa, adawa ce da ba ta da ma'ana. Sannan kuma shi idan mutum daman yana mulki, babu wanda ya wuce ya kuskure ko kuma wani abu ya zo ya fi ƙarfin gabansa. Bayan da za a ce a lokaci ɗaya ka yi komai, ka yi ruwa, ka yi hanya, ka yi wuta, ka yi asibiti, ka yi makarantu, ka samar da aikin yi, ka yi waye, ba zai yi a ce duk a lokaci ɗaya ka yi su ba. Amma sai dai kana ɗaukan su sahu sahu, an yi kaza wannan karin, wani karin za a yi kaza, wani karin za a yi kaza. Yau in ka ɗauka ko abin da ya shafi tsaro a jihar Bauchi, security, da za ka ɗauki tsawon lokaci baka ga ko motar 'yan sanda tana patrol, amma yanzu ba haka ba ne. Kuma in da za ka ɗauka cewar a duk wata ana shiga gidan mutum 10 a yi musu armed robbery, yanzu wataƙila ba za a ce ba, bai fi ka ji biyu ko ɗaya ba. Duk wannan fa'idodin gwamnati, kuma mutane ya kamata su san da wannan. Sannan mutane su sani cewar ba wai kawo mutane irin waɗansu kamfanoni ko kuma a'a manya-manyan mutane ka ƙara gina ƙara mai ƙarfi-ƙarfi shine ci gaba ba. Hannu ka ɗauko wanda yake kwance a ƙasa shi ma samu ya ɗan tsaya da ƙafarsa shine ci gaba. Kuma Yau ko hukumar nan da muka kafa ta kula da ko inganta rayuwar mata da matasa, BEWAT, a jihar Bauchi kafin zuwan Malam Isa Yuguda, babu wata shekarar da zaka samu ɗan jihar Bauchi sama da mutum 50 sun gama digiri, in dai ba 'ya'yan wane-wane ba, ɗan talaka ba za ka samu ba. Ta amma yanzu sai ga cewar a shekara ɗaya yaro sama da 200 yana samun tafiya university. Kuma duk wanda ya tafi za ka samu da hannun gwamnati a ciki. Gwamnati tana so fom ta baka, gwamnati in ka cike fom ɗin ka mayar gurin su Professor Mai Samari, su za su ɗauka su bi jami'o'in nan su nemo admission su kawo. Sannan kuma kowane yaro gwamnati za ta masa abin da ake bashi na rigista. Kuma kowane wata za ɗauki abin da ya kai ₦10,000 a ba yaro. To ko aikin albashi kake yi, 10,000 wani abu ne abin ka. To duk irin wannan. So yan adawa ba mu ce ka siya adawa ba, kuma ɗan siyasa inda ɗan siyasa ne shi ba tsoron adawa. Saboda me? Da bakinka za ka faɗa, ni ma kuma na yana nan. Ka san meye ban yi ba, ni kuma na san meye na yi. In ban da ma siyasa irin tamu ta Najeriya, inda kamar yadda ake siyasa a Amurka ne, in kana adawa da ni, taro za a yi, ka tsaya a hagun, tsaya a dama, ka soke ni na kare kaina. Jama'a da suke ji sun zamanto alƙalai.
Na ranka tambaya ta kusa da ta ƙarshe don lokacin da ka ɗiba shirin ya kawo jiki.
Haka.
Wannan shi yasa baka mai da martani ga duk wata magana za a yi, saboda ka san adawar ba adawar da ta kamata a yi.
A haba, a jihar ba yanzu Allah mun tuba, Allah mun tuba, wai dan ina mataimakin gwamna ba. Wallahi tallahi na sha faɗa. Ni wato Allah ya taimake ni, ni ban iya fadanci ba. Kuma duk gunda yake magana, inda magana ta gaskiya ne, wallahi zan faɗe ta. Wallahi tallahi idan gwamnatin nan ba ta yi, zan faɗa. Amma tun ina majalisa mun taɓa yin wani zama na musamman wanda kwamitocinmu suka yi bincike akan yadda ake gudanar da al'amura a ministries. Muka ɗauko yadda misali gwamnatocin wa'yansu jihohi suke ba da kwangilolin hanyoyi, kilomita 1 akan nawa, gadon asibiti akan nawa, fenti per square meter akan nawa. Duk muna wannan kwamiti lokacin da muke majalisa. Babu wani abin da gwamnati ke wanda kuma majalisa ba ta san ya ake yin ba a jihar Bauchi, ake yin sa a sauran jihohi ba. Sannan kuma muka ga cewar babu wani aikin da ake ba da shi ba tare da bin ka'idoji, wato abin da ake cewa due process ba. Sannan saboda mu tabbatar da wannan shine ina speaker, mu ne majalisar da a duk Najeriya nan muka fara kaddamar da dokar nan ta fiscal responsibility, dokar da take tabbatar da da'a da bin ka'idoji akan aikin gwamnati. Sai muka cewar idan ka ɗauko yadda ake ba da kilomitan hanya a wani jihar, in ka zo jihar Bauchi ga cewar akwai bambancin wani guri miliyan 20, wani guri miliyan 17 akan kilomita 1. Sai muka ce to ai in ko za a ba da kwalta irin wannan, misali a wani jihar a samu bambanci na miliyan 17 a kilomita 1 akan jihar Bauchi, in Bauchi ta ba da nata a miliyan 20, can sun ba da miliyan 35, to jihar Bauchi ta cancanci cewa. Sannan idan za a ba da misali fenti per square meter, a ce ka je ka yi Dulux misali a jihar Bauchi, ka ce 2500 per square meter, sai ka je wata jihar sai aka ce maka Dulux per square meter 4000 ne, akwai bambancin 500,000. Namu ne a ƙasa, kaga nan ma akwai yabo. In ka je wata jihar sai ka samu cewa gadon asibiti ana sayan sa misali a naira 50,000, amma jihar Bauchi tana sayan sa a naira 37,000 misali kenan nake ba da. Akwai bambanci na abin da kai 13,000. Sai muka ce jihar Bauchi ta cancanta a yaba mata. Sannan kuma wata jihar babu ruwan gwamnati da taimakon ɗan talaka ya je ya zauna a kujera mai kyau ya yi karatu, ya koma ɗaki ya kwanta akan gado mai kyau da katifa. Sannan babu ruwan gwamnati da tabbatar da cewar ɗan sakandare ya ci abinci a makaranta kamar yadda yake ci a gidan ubansa. Na tabbata Ba wai ina kaskantar da jama'ar mu ba ne, waɗansu yaran abin da suke ci a makaranta wallahi ba sa ci a gidajen iyayensu. Saboda duk boarding school da take jihar Bauchi, kwana 4 zuwa kwana 6 kowace boarding a tsari irin na gwamna ana ba ta saniya ta yanka. Sannan kuma kowace boarding school an samu gidan biredi wanda su suke supply ɗinsu da biredi da sabon gwamnati, kar ku yi biredi jiya ku kai wa yara su ciyo. Su duk irin wa'annan abubuwa
su suke hana in ai wata magana baka ma cewa ko.
Ai babu, ba a taɓa yi, ni ba a taɓa yin wata magana da ni abu Asbabe Garba wallahi take buƙatar ni ne magana ba.
take buƙatar Na ranka da an ce masu ruwa da tsakiyar harkokin siyasar Gamawa sun same ka a Gamawa, sun same ka a Bauchi, sun same ka a Bauchi, sun same ka a Gamawa. Me suke so kai musu ne? Ko me kace?
Ai ka san ni tsari na a gaskiya, in zaka zo kusa da ni ko a nan Bauchi ko a Gama ko da security da muke aiki tare da su suna kukan cewar kowa yakan shiga gidana ko kuma kowa yakan zo gurina. To ni babu zancen na kuyo mutane.
A wadda tawaga ce ta musamman nake magana.
Abinda jama'a suke akwai yanzu hakan nan ba wai Gama kawai ba, a yanzu hakan nan akwai wanda suke jami'ai ne na kungiyoyi na Miyatti kakkab gaba ɗaya na yankin Mana Katagum suna waje. Kuma in muka gama da ku zan je in saurare su.
Me suke buƙata?
Kuma Abin da mutane suke zuwa shi kullum Bahaushe ya ce a yabon kai jahilci. Idan ka yi mai kyau ba kai za ka kai mai kyau ba, jama'a ne kamata su ce kai kayi mai kyau. Kuma ni na tabbata da cewar tun ina majalisa jama'a da suka zaɓo da sun gamsu da cewar ba su taɓa yin zaɓen da ya kai zaɓe na taimakon talaka ba. Kuma suna kan zo wani lokaci su zo da bukatu, wani lokaci su zo su ce sun zo gurina ne domin su yi min godiya akan abin da nake a mutane.
Me suke so ka yi musu a 2011?
To 2011 ka san na taɓa faɗa, ni tsari irin na siyasa ta idan akwai kuma ba wai a siyasa ba, duk a rayuwa ni Allah bai da haɗama ba. Lokacin da na fara siyasa na shekara 10 ina buga ban samu matsayi ba. Shekara 10, September 1st 1997 na bar aikin gwamnati, sai 2007 Allah wani matsayin da na karɓi naira 10 gwamnati. Saboda haka 2011 wani abu ne mace ne da ciki, Allah ne kawai san abin da ke cikinta. Kuma in jama'a suka ga cewar eh ga ni ga gwamna sun gamsu da mu mu ci gaba, falillah alhamdu. In jama'a suka ce a'a, suna da wani gwani da zai zo taka rawar da ta fita Isa Yuguda a jihar Bauchi, to su kawo gwanin ya zo taka. Ni dai ina nan tare da shi kuma zan ci gaba da bashi goyon baya a matsayin na mataimakinsa da shawarwari domin a yi abin da ya kamata a inganta rayuwar jama'a a jihar Bauchi.
To an kai da lokacin da aka ɗibar mashirin wasa-wasa ya kawo jiki. Da muna tsammanin minti 25, ga mun minti 58. Muna masu godiya ƙwarai da gaske da kasance cikin wannan shiri na musamman na ranar demokradiyya May 29. Mun gode ƙwarai da gaske, an kadi Allah ya saka alkhairi.
Na gode Sosai da gaske.
Mun gode ƙwarai. To jama'a, a madadin abokin aiki na Suleiman Sa'idu Tura, Suleiman, mun gode ƙwarai da gaske. Jama'a, mu kwana lafiya, Allah shi ba mu alkhairinsa.